Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu ayunina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wa ba'adu, yan uwa, muna muku barka da wannan rana mai tarin albarka, barkan kuma mu da kasancewa a cikin wannan wata mai tarin falala da albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allahu, ga nafilar dare na shidda nan za mu gabatar da ita insha Allahu, da fatan Allah shi mana muwafaƙa mu dace da alkhairorin da ke cikin wannan wata. Allah shi haɗa mu da shi, Allah shi haskaka mu, Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka sanya ibadar da za mu yi ta zamto karɓaɓɓa ce, Allah ka sanya maƙabuliya ce. Allah ka kiyaye mu daga yunwar banza da ƙishirwar banza, ma'ana Allah ka sa idan mun yi azumin ya zamto mun yi karɓaɓɓe, ba wanda ba a karɓa ba ne ba, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk da dai cewa ana ta ba da nafiloli, to ya kamata a ba da wasu sirrurruka waɗanda za a karanta domin samun buɗi ga sallah tafe, ga hidimomi dai na rayuwa. To insha Allahu in shi ma za mu ɗan hidda lokaci mu ɗan ba da kaɗan bi iznillahi kafin bayan sallah mu ci gaba da yanda muke yi. Wanda ya yi sallah dare na shidda a cikin watan Ramadana, shi ma ana yin raka'a guda biyu ne. A cikin kowace raka'a ana karanta Fatihatul Kitabi da Qul huwallahu ahadu ƙafa 11. To idan an gama, insha Allahu za a karanta ya wasu'u mi'atan. Kamar yadda aka sani dai, insha Allahu, shi wanda ya yi wannan sallah kafin ya tashi daga nan muƙamin inda yake, to insha Allahu Allah zai ba shi lada kamar ya yi sallah raka'a 1000 a masallacin Makka kenan. Haka falalar shi wanda ya yi wannan sallah take insha Allahu. An gama za a karanta ya wasu'u ƙafa 100. To insha Allahu Allah zai baka ladar ka yi sallah a masallacin Makka raka'a 1000 insha Allahu. Yan uwa, ita ce sallah raka'a biyu, Fatiha ƙafa ɗaya, Qul huwallahu ƙafa 10. Haka za a yi duk kowace raka'a, za a samu Qul huwallahu 20 kenan. Da fatan Allah shi sanya mu dace. Wannan kuma sirri da za a ba da insha Allahu a yi ƙoƙari shi ma a rinƙa ja ana lazumta insha Allahu zuwa mu shiga Lailatul Qadr, mu ba da sirrin salatin Tunajjina. Mu ba da sirrin salatin Tunajjina saboda samun falala da fifiko a wajen Allah da arziki. Insha Allahu ta'ala kada a cika ku da ɗumumuwa, wataƙila akwai ƙosawa dai da sauransu dai. To muna fatan Allah ya sa mu cika da imani. Allah ka ba mu ladar wannan azumi da muke yi, Allah ka sanya maƙabuli ne. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, Allah ka yaye mana ƙuncin rayuwa da yake damun mu. Allah duk wanda ke cikin ƙunci da babu ta talauci da ƙaƙa na kayi, Ubangiji Allah ka cire masa, Allah ka sako da alkhairi a gare mu, Allah ka yi fatahi da buɗi a gare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.